Lokaci. Yawancin mutane ba su san ma'anar lokaci ba, shi yasa suna rayuwa suna ganin waɗansu suna kwaikwayon rayuwarsu, sai su je su lalata rayuwarsu. Kada ka ga rayuwar wani ka lalata rayuwarka. Kowa lokacin shi daban ne. Yadda lokacin ka yake da mahimmancin lokacinka daban ne da na wani. Za ka ga wani ya gama karatun shi a shekara 22, 20, 23, kai kuma kana nan shekara 25, 26 baka ma samu makaranta ba. Sai ka dinga ganin shi kana ji dama kai ne shi. Za ka ga wani ya sami iyali yana da shekara 25, 26, kai kana shekara 30 baka samu ba. Za ka ga wani yana da ƙanƙantan shekarun shi ya gina gidan shi, yana jan mota, kai kuma baka samu kai wannan ba. Za ka ga wani ya yi aure bai daɗe ba amma har ya samu yara, kai kuma baka samu ba, ka daɗe da aure. Kada wannan ya sa ka sa gaggawa a rayuwarka, ka je kana kwaikwayon wani ka lalata rayuwarka. Kowa lokacin shi daban ne. Idan ka tsaya ka duba, za ka ga wani zai mutu a shekara 20, wani zai mutu a shekara 40, ya gama nasara, ya gama abin da zai yi a shekara 40, 50 sai ya mutu. Wani kuma a wannan shekara 40, 50 ɗin, a wannan lokacin da yake fara samun nasara a rayuwar shi, abin da yake buƙata duk ya ga ya fara samu, waɗansu hanya duk su buɗe mai, ya ga ya fara yin nasara a rayuwar shi. Kowa yanayin lokacin shi daban ne. Yanda kake ganin wani ka fi su, haka kuma waɗansu akwai wanda kai kuma suka fi ka. Saboda haka kada ka tsaya kana tsokanan wani ko ka tsaya kana sha'awan wani. Kanka za ka duba, ka duba lokacinka, ka san yadda kake tsara lokacinka. Ka yi aure lokacin da kake shekara 30, shekara 35 abu ne mai kyau. Ka gina gida lokacin da kana shekara 40 ko 45 abu ne mai kyau. Ka samu biyan buƙatanka, abin da yake so tun kana yaro, lokacin da kai shekara 50 abu ne mai kyau. Kowa lokacin shi daban ne. Za mu ga waɗansu a shekara 15, 16 sun mutu. Waɗansu kuma sai sun kai shekara 80 za su mutu. Wani a shekara 30 zai mutu. Kuma kafin a su mutun nan waɗansu duk sun yi abin da suke so su yi. To kowa lokacin shi daban ne. Kada ka tsaya kana sa gaggawa a rayuwanka. Kada ka tsaya kana kwaikwayon waɗansu a rayuwanka. In wani yana gaba da kai, haka kai kuma kana gaba da wani. Lokaci yana da tsada kuma lokacin kowa daban ne. Kada ka yi gaggawa, ka sa haƙuri, ka riƙe gaskiya, ka ci gaba da abin da kake yi. Lokacinka baya ƙarya. Akwai lokacin da za ka zo kai ma ka ba da labarin gwagwarmayar da ka sha. Akwai lokacin da za ka zo ka zauna kana ba da labarin yadda kake ka sa gaggawa, kana ganin wane ya yi nasara, wane ya yi nasara, amma kamar ba ka ci gaba. Amma lokacin da lokacin ka yi, sai ka ga ƙofofi sun fara buɗe ma. Haka za ka zauna kana ba da labari. Kada ka sa gaggawa. Kowa lokacin shi daban ne. Ka riƙe gaskiya, kai ma lokacin ka zai zo.